Ina so mu yi wa wannan baiwar Allah, wannan yarinya Hanifa, wacce aka yi wa kisan gilla a Kano, yarinya 'yar shekara 5, addu'a. Ci 10 ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Qul huwallahu kafa uku uku. Muna roƙon Allah ya gafarta mata, muna roƙon Allah ya ba wa iyayenta da 'yan uwanta da mu gaba ɗaya haƙurin wannan rashi. Dukkanin mutumin da yake da baki da zai magana bai halatta ya shiru ba a ƙasar mu. Yarinya 'yar ƙarama, 'yar shekara 5, bata kai ta ɗauki zunubi ba, bata ɗauki alhakin kowa ba, bata yi laifin komai ba. Malami wanda aka sa yarinya amana a hannunsa ya ɗauke ta saboda neman kuɗi, ya sa mata guba ya kashe ta. Bayan ta mutu ya daddatsa ta kamar kaza, ya sa ta a buhu a binne ta a ƙasar Musulunci. Wannan tashin hankali yana da yawa. Yarinya a wannan shekarun ko rashin lafiya ta yi ta rasu, ko haɗari ne ya faru ta rasu, dukkanin mutum wanda yake da, ba zancen musulmi, dukkanin mutum ɗan adam mai shu'urin insaniya, idan ya ji labari zai tausaya mata. Amma a ce mutum ya ɗauki wannan yarinya, yarinya a wannan shekarun ya kashe ta a ƙasarmu, to ya kamata mu san cewa musibar da muke ciki tana da yawa. Yanzu jama'a, mune wa kanmu adalci, ba ma fahimtar cewa dukkanin musibun da suke samu a ƙasarmu, duk tashin hankali da muke ciki, ba ma fahimta cewa irin waɗannan abubuwan da muke aikatawa yake jawo mana. Mun fara da rashin tausayin talakawa, da barinsu a cikin yunwa, da kwashe dukiyarsu, da hana su haƙƙinsu, suna Allah ya isa, Allah ya isa, Allah ya isa. Yanzu an zo rayukansu ake ɗauka ana kashewa. To wannan abin an yi shi, duniya ta gani, duniya ta shaida. Wanda ya aikata ya fito ya faɗa shi ya aikata. Waɗanda ya sa su haƙa masa rami sun fito sun faɗa shi ya haƙa musu rami. Idan dai akwai adalci a Najeriya, ya kamata a cikin ɗan gajeren lokaci mu ga hukuncin da aka yi wa wannan mutum. Ba zancen an je kotu, lauya ya yi magana, an ƙara shekara ɗaya, ba za a yi saurara ba sai bayan wata 6. Sai yarinyar nan da take hannunsa ba ce wata 6 ba. Kuma wallahi da mutane suna da ‘yanci, da mutane sun ɗauki doka a hannunsu, da wannan mutumin yau baya bayan duniya. Saboda haka ya kamata waɗanda mu abin da za mu iya yi shine faɗa. Waɗanda haƙƙi yake hannunsu ya kamata su gaggauta kai shi gaban alƙali. A gabatar da waɗannan hujjojin da aka samu a kansa. Ba tare da ɓata lokaci ba a yanke masa hukunci, kuma hukuncin nan a zartar da shi a baina jama'a, kowa ya gani, a san cewa waɗanda suke kashe mana 'ya'yan nan ba za su zauna lafiya ba, ba kuma za mu ƙyale su ba su rayu. A ƙara ta'aziyya, muna ƙara jajantawa al'umma, wannan yarinya 'yarmu ce gaba ɗaya. Duk wanda yake da ɗa ko yake ganin 'ya'ya, dole in dai da imani a ransa wannan abin ya taɓa shi. Kuma wallahi idan ba a ɗauki mataki na fitar mata da haƙƙinta ba, ya kamata mu yi addu'a duk wanda yake da haƙƙin ya fitar wa yarinyar haƙƙinta, ya ƙi ya fitar mata da haƙƙinta, Allah Ubangiji ya haɗa shi da fushinsa. Allah ya saka mata, Allah ya saka mana, Allah ya isa. Abubuwan nan da ake mana na 'ya'yanmu da ke, Allah ya isa, Allah ya isa mana. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.